أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. A mako wanda ya huce, an yi wani abu mai kunya, mummuna, al'ajabi, wanda ke shine asas, kuma shine abu na farko a cikin addinin Musulunci. Tun mana aljanna, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gwada muhimmancin ilimi. Gawa, a kanwa wanda Allah ya ba 'yancin zaɓe, sanin gaskiya da ƙarya. Mala'iku da sauran halittocin Allah Subhanahu wa Ta'ala bai ba su wannan daraja ba wanda ya ba mu, mu mutane da aljannu. Ba wanda ya mu ilimi. Kuma a wannan ilimin ne za a maka hisabi, ka koma inda kake, aljanna, ko kuma ka san sauran. Abin kunya, sai zagi, wanda hisabi bai a kan shi, shi ne musulmi suke mai hisabi. An ce Deborah wata zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A kan wane hujja? Wace al'ada? Ko addini ne? To idan addini ne, to su waɗanda suke kiran kansu Kiristoci sun zo wajen manzon Allah su 60 daga Najaran. Da suka koma suka ce ma kansu, wallahi kun san gaskiya, duk wanda ya ƙaryata manzo kuma ba zai ga 'ya'yan shi ba, sun tashi cikin kwanciyar hankali da arziki da soyayya. Don saboda haka, kada mu ce manzon nan Muhammadu da muka je wurin shi ba shi ne ba. To don Allah ku ji yadda muke rayuwa. Wannan rayuwar da muke ta cikin wahala, wulakanci, menene dalilinta? Dalilin ya bambanta da dalilin da hujjar da su waɗannan mutane 60 daga Najaran suka ba junansu? Koko akwai wani dalili wanda ya wannan? Cikin zaɓen da aka yi, kaga kenan ashe mun wulakanta Allah, mun wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu wannan amana ta amfani da iliminmu, mu zama mu ne a'ala akan duk wata halitta a duniya, amma sai tsakaninmu muka gwada cewa wanda ba shi da wannan ilimin shine a'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce da muka sauko a Madina, ba a Makka ba. Ya ce, "Yarfa'ullahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja." Yarfa'ullahu alladhina amanu minkum, daga cikinku. Don saboda me ake nufi da wannan minkum? A'a, lokacin da ya kamata a yi shugabanci, ba yaro ne ba, ba jahili ne ba. Shine yarfa'u, irtifa'i.
Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Kaga ashe kenan ba tauhidi ne ba, ba zaman Makka ne ba. Tunda an ce yarfa'u, shin da shi da wannan yarfa'u din da yarfa'u kuma ina bambancin su? Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. An ba kowa da kowa ilimi, amma sai a ce irtifa'i. Da me ake irtifa'i? Illahi yas'alul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. A menene aiki? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ko kuma da Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da Alqur'ani ya gaza ko kuma Allah ya ce, to mutum zai yi shi, tunda mutum ne shine shugaba, ba Alqur'ani ba. Sunna ita ce shugabanci. To don Allah don Annabi, ina dalilin malamai? Duk wani limami wanda yake yana tsayawa yana muku sallah, to don Allah ku babbe shi, jahili ne, ba shi da imani. Ina yake? Su aka zaɓa. To waɗanda aka zaɓa su dawo su riƙa muku limanci. Kuma wallahi in ba su yi ba kun shiga uku, za ku mutu, za ku ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wani hadisi wanda ya fi, akwai wani hadisi wanda ya fi abin da ya faru ran Litinin? Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai rayu ba. Akwai shi? Wannan ai ba hadisi ne ba. Akwai wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda ta jaddada tauhidi? Akwai koko babu? Kun san ko menene nake nufi? Wanda ya gwada cewa matsayin Allah subhanahu wata'ala kuma biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Wane ne ya koya maku? Wane ne malamin na koya maka abin da ake nufi da shugabanci? Manzon Allah ne, ba shi ne ba? Shi ma biyayya yake yi. Wane ne wanda ya koya maku na aiki da gaba in ban da Allah subhanahu wata'ala ya koya maku zaɓen manzanni da annabawa su maku shugabanci akan mi? Akan umarninsa, wahayi. Kuna yi ku? Sai kurin ku ce Dabora ta zage manzan Allah kuha wulakanci. Ita ba ta wulaƙanta shi ba. Ku da kuke wulaƙanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar wannan Litinin din shi ne ya ce Abubakar ya tashi ya yi sallah. Azahar ce, la'asar ce, ba dai magariba da isha'i ba ko kuma asuba. Don saboda me? Ba a gaya mana ba surorin da Abubakar ya karanta. To ɗan uwana musulmi, mun ji kunya. Mu ne muke wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don saboda me? Mun ƙi bin umarninsa wanda yake shine na ƙarshe akan tauhidi ne, ba kuma gaba ɗaya suka sani, babu ruwaya, ba wani wanda ya maka wannan ruwaya, kowa da kowa ya gani, ba magana ce ba, aiki ne aka yi, shi ne kuma nashi na ƙarshe. Ki tashi kai sallah, tashi kai limanci. Ya aiko, ba a ga Abubakar ba. Sai sahabbai suka ce, to in ba a ga Abubakar ba, a ga Umar ibn Khattab. Tashi ka je ka mana limanci. Bawan Allah bai san abin da aka manzon Allah ya aiko ba. Ya tashi ya limanci. Manzon Allah sai ya ji muryar Umar ibn Khattab, sai ya ce sallah ba ta yi ba. Me ya gaya maku? Ya ce ku je ku nomo Abubakar, ku je ku nomo Abubakar.
Ko da yana bayan duniya, sai shi zai maku sallah, ba dai wani mutum ba. Za ka gaya ma Umar ibn Khattab ya ta kuka baƙin ciki akan mi bai sani ba, ya ƙi bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko me kuke yi? Waɗannan su ne irtifa'i ɗin Allah subhanahu wa ta'ala akan daraja. Muke cikin wahala, ba soyayya, ba komai da komai, shine daraja. A shaka daraja kenan Allah yake nufi da ita, wannan ita ce daraja. To ga littafi, kowa ya je ya saya ya karanta. Ai ba littafi kake so ba, Qur'ani ya ishe ka. Wannan kalma, wannan aya ta ishe mu. Ma hiya shurutul hakim a'la? Menene sharaɗi? Ce akbarun mansab fi dawlatil arabiyya islamiyya huwa mansabul khalifa aw al imam. Shine ka girkata, ka tsaida wannan wanda yake shine halifa ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifatan, kenan yana nufin irin waɗannan shugabannin shine Allah ya gaya mana zai aiko a cikin ƙasa. To shi kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabawa can rayuwa ta ƙarya ce, sun ƙirƙiro ta ne. Aw al-imam, duk khalifa da imam duk kalma guda ɗaya ce. Aw kama yusamma fi hadha al-usul hadith ra'is al-a'la lid-dawla, ra'is al-a'la lid-dawla, shugaba wanda yake shine yafi kowa da akan addaula inda ake buƙatan, inda ake zaune da mutane daga uku, shine al'ala. Inna akramakum inda Allahi ataqa, inda Allahi, inna akramakum inda Allahi ataqa. Ataqa kuma ana nufin da sunna kenan, ba surorin Makka ba, dan surutu ne surorin Makka. Al'ataqa rayuwar Madina, hadisi ɗaya ya ishe ka, ba sauran wani hadisi. Fayanbagi aqalan wa shar'an Allah ya htara lahu illa man yakuna lahu ahlan. To aqalan hankali, shar'an dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, umarnin shi. Allah ya htaru, babu wani zaɓe wanda za ka yi, baka da wannan ana cewa zaɓe. Ma kana lahu khiyara. Illa man yakuna lahu ahlan, ahlal bait. Ahlal bait, ku tuna da ahlal bait. Su wane ne ahlal bait? An san su. Ka in ka ce ahlal bait ne za a yadda? Ba za a ce ba. Lahu wa qadirun ala alal nahud bi abaihi alal wajhil matlub. To wannan an ce ƙadiran, shi ya ce ƙadiran. To amma kuma alal nahud, kaga kenan tilas ƙadiran nan ana nufin ilimi. To amma kuma ilimi kuma akwai kuma istita'a, akwai bambanci. In ka karanta littafin Sauran littattafai sun ce ƙadiran ko istita'a ne. Kowa da kowa ƙadiran ne, because wannan ilimi ne Allah ya baka ka riƙe amana. Kowa zai tambaye amana akan matarka, 'ya'yanka, da duk wani wanda ka gani akwai amana tsakaninku da kai da shi, ko dabbobi ne akwai amana. To ƙadiran kenan, amma istita'a kuma daban ce. Akan ɗaukaka tafiyar da wannan abin da ke ba nauyi don saboda a ci gaba da rayuwa yadda kowa zai tashi ya nemi hanyar shi ta rayuwa a zauna lafiya. ولذلك على المسلمون العلماء بالفقه السياسي بيان ما يجب أن يتوافر من الشروط في الذي يتولى هذا المنصب جليل. Jalil mai abu ne wanda yake turke ne mai daraja, ya fi komai daraja, don saboda Allah ne kake matsayinsa akan umarni, amma akan sunna kana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ha'ula'i ulama'u bahithuna minhum man huwa min rijalil ilmil kalam, ba ruwanmu da ilmul kalam. Wa minhum man huwa min rijalil ilmul tarikh, ina cikin su dan na san tarihi, wal ijma'a wal ijtima'a. Ba shakka tarihi ya gwada mana cewa lawaya ne kurun Allah subhanahu wata'ala ya ba umarni da su yi shugabanci akan risala. Kuma duk wani wanda ya ce zai tashi ya yi karatu, ya yi wa'azi, to idan ba su ba kuma zai shiga wuta. To mu don Allah subhanahu wata'ala ko kuma sunna ta zo da ba da ‘yanci da kowa da kowa ya tashi ya yi wa'azi, to ai wa'azin da ake nufi kai ka kare kanka daga shiga wuta, kada ka sake ka yadda ka shiga wuta. Don saboda duk abin da ka ji ya kamata ka tabbata cewa gaskiya ne, shi ne Allah ya ce kuma manzon Allah subhanahu wata'ala ya maimaita akan sunnar shi kuma ya aikata. Ijtima. To sai ce wa nahnu na'ridu ta'ifatan min ara'il ha'ula'i wa ula'ika. To mu ba ruwanmu da ra'ayi, don saboda abin da Allah subhanahu wata'ala ya koya mana shine kowa da kowa ya tashi ya nemi ilimin nan, don saboda me? Ya ba Allah subhanahu wata'ala hakkinsa akan ilimi, ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hakkinsa akan koyi da shi. Kai kuma ka ba kanka hakkinka akan cewa ba shakka ba za ka yadda ba ka taimaka a saba ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To menene ya fi wulakanci da muni? Wane ya fi kunya? Menene ya fi kusanta da shirki da zalunci da kafirci da fasikanci da bid'a? Shin waɗanda suka amshi kuɗi suka ce wannan shi ne ya cancanta, ko ko mai ilimin wanda ya kamata ya san ilimin da ya kamata ya tsaya a wannan wuri a zaɓe shi, in ma ta kai a zaɓa, wane ne ya fi kusancin shirki, kafirci, zalunci, fasikanci, annamimanci, giba, ka duk wani abu wanda yake 76 ɗin na wanda su ne asalin shiga wuta, wane ne ya fi? Wanda ya amshi kuɗi, wanda yake jahili ne, in ya watakila zai iya ba Allah subhanahu wa ta'ala hujja, Allah ya ƙyale shi, Ko wanda ke jin tsoron mutane, kamar yadda Allah ya ce, tunda Allah ne ce a'a, ka ƙi gyarawa ne akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don saboda kana jin tsoron mutane. Wani ne ya fi? To ‘yan uwana musulmi, wannan rayuwa taku, kamar da na ce maku, ni na ga ɗan wuta ina koyon aikin likita. Ba zan iya baku ba abin da ya kawo shi asibiti, don saboda ba ni a wannan lokacin ba ina koyo ne da shi ba. Lokacin da muke ana baka mara lafiya, kai za ka gan shi, kai komi da komi. In ba a baka ba, ba ruwanka da shi. Sai in an dawo, sai in an taru ana zagayawa, to shine za ka ji abin da ya samu wannan mara lafiya. Amma ba ni da shi. Na je na cewa wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, kada ku kai ni kabari, kada ku kai ni kabari, kada ku kai ni kabari. Kuma ba rigar shi fara ce mai kyau, kuma ba wani alamar ciwo a jikinsa, balle ka ce koya abin. A'a, amma abin da yake cewa kenan. Haka kenan Allah ya gwada mana ɗan wuta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ga 'yan wuta a Madina, yana gaya masa habbai, to ni ma Allah ya gwada min shi a nan. Amma kurun ban ga azaban da ana mashi. To kowa ya shirya. Wallahi mun rayu muna wulakanta Allah subhanahu wa ta'ala don saboda ba mu bashi haƙƙinsa na shugabanci. Muna wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mugun zagi don saboda mun ce shi ba kowa ne ba, akwai wanda suka fi shi. Don saboda haka ‘yan uwana musulmi, ya kamata mu ɗauki wannan sauƙi na Allah subhanahu wa ta'ala da rahamar shi. Ka nemi ilimi, ka gyara kanka kafin ka mutu. In ka mutu babu sauran neman gafara, ba tuba. Ban ce ba Allah ba zai gyara ba, ba zai gafarta ba. To amma gaskiya waɗansu ba za a gafarta musu ba. In na'fu ɗa'ifatan nu'azzib ɗa'ifatan. Wakila waɗannan waɗanda suka amshi kuɗin nan, Allah zai iya gafarta musu. Amma malami, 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 malami. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Shi ya ce shi ne limami. Kuma in wani zai yi ma za a yi faɗa. Ya zo da girman kai, wai shi yana maku limanci, yana maku wa'azi. Amma a ce ka shiga, babu hai'a kenan. Ya bambanta masallaci da wajen masallaci. Ku je ku karanta Suratul Qasas. Kuna karanta tafsirin Abubakar Mahmudu Gumi. Me ya ce a cikin wannan tafsiri nashi? Ya ce yadda kuke a cikin masallaci, to kuma ku zama haka idan ba ku cikin masallaci. Sai a ce mana wai kai ɗan izala ne. Ina izalar take? Ƙarya kake yi, kai ɗan bida'a ne. Assalamu alaikum.